Rahiman rafiqan. Lokacin da ya sallame su cewa su koma gida, ya ce musu to in kun je ku sanar da su, sannan ku yi sallah, sannan lokaci yayi ɗayan ku yi muku kiran sallah, babban cikin ku yi muku limanci. Mun ji wannan duka a jiya. To, ci gaban karatunmu hadisi ne mai babi ne mai lamba 18, hadisi kuma mai lamba 629. Bismillahir rahmanir rahim. Sai ce babul azan lil musafirina idza kanu jama'atan wal iqama wa kazalika bi Arafa wa jam'in wa qawli al mu'azzini as-salatu fi rihali fil lailatil barida aw al madira. Nan ne za mu tashi ai. Babi ne na al azan lil musafirin, kiran sallah ga matafiya, idza kanu jama'atan, in sun kasance jama'a ce, mana in matafiya ya zama na jama'a ce mai yawa za su yi tafiya. Mun ji ajiye dai mun nuna cewa addinance a yi shugabanci yawa. To in aka haɗu jama'a, in lokacin sallah ya yi a tafiyar da kuke ta bulaguro, to idan lokacin sallah ya yi, a yi kiran sallah kuma a yi iƙama. Tunda sallah biyu ake haɗawa, to nan sallah biyun da ake haɗa ba zai hana kowace a mata kiran sallah, kowace a mata iƙama ba. Kowace za a yi mata kiran sallah kuma kowace za a yi tada mata iƙama. To shine a nan Imam Bukhari ya kawo hujjoji a ciki. A buɗe babin ya ce kiran sallah ga matafiya idza kanu jama'atan, idan sun kasance wato jama'a haka, wal iqamati da kuma ta da iqama ga kowace sallah. Sai ƙara cewa wa kazalika bi Arafa, haka nan a Arafa, a Arafa sallar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake haɗawa guda biyu, azhar da la'asar. Wannan azhar da la'asar su ma haka ana musu, ana kowace iqama, ba iqama ɗaya ake musu ba. Wa jam'in, haka nan na Muzdalifa shine jam'in. A sallah biyu da ake haɗawa a Muzdalifa, sallar magariba, magrib da isha. Muna ganewa ai. To wa qaulil muazzin, da kuma faɗin mai kiran sallah da yake cewa as-salatu fir rihali, yin sallah, kowa ya sallah fir rihali a gida, fil lailatul barida, idan dare ya zama mai sanyi, a cikin dare mai sanyi, awil madira, ko kuma dare mai ruwa, idan dare ya zama ana ruwa ba a ɗauke ba, ko daren ya zama mai sanyi bayan ruwan, to wannan akan shigo da as-salatu fir rihal, sallah a gida. حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا شعبة عن المهاجر أبي الحسن عن زيد بن وهب عن أبي ذر قال كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر. أبو ذر ya ce mun kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam fi safarin, a wani bulaguro, a tafiya. Fara da mu'azzinu an yu'azzina, mai kiran sallan Annabi sai yayi nufin zai kiran sallah, yana ganin lokacin sallah azhar ta yi, yayi nufin zai kiran sallah. Fa qala lahu, sai Annabi ya ce masa abrid, ka sanyaya. Summa arada an yu'azzina, bayan lokaci sai tashi yake so ya ƙara yin kiran sallah. Fa qala lahu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa abrid, ka sanyaya. Summa arada an yu'azzina, sannan ya ƙara nufin zai kiran sallah a lokaci. Fa qala lahu, Annabi ya ce masa sallallahu alaihi wasallam abrid, ka sanyaya dai har yanzu, hatta sawa zillu at-tulula, har sai inuwa ta daidaita, inuwar tsauni ta daidaita tukuna, sai mai sallah. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce inna min shiddatil harri, Lalle na da tsananin zafi, lalle tsananin zafi, inna shiddatal harri, lalle tsananin zafi, min fahi jahannama, yana daga sheda ta jahannama, ma'ana yana daga numfasawa, numfashin jahannama. To duk da ina ganin ba ma tare, kuna dan uzuri ko? Ina muhalli shahid a ciki, a cikin wannan hadisi na babul azal lil musafirin idza kanu jama'atan wal iqama wa kadhalika bi Arafa wa jam'in wa qawl al mu'azzin as-salatu fi rihali fil lailati al barida aw al mudira. Ya koro hadisi, to a ciki ina muhallin shahid? Na? Na? Me kace? A fa arada al mu'azzin, fa arada al mu'azzin an yu'azzina, shine zai zama muhallin shahid, tunda babi ne na kiran sallah ga matafiya lokacin da ake cikin halin tafiya. Idan lokacin sallah yayi, Imam al-Bukhari ya ce ladanin ku yi muku kiran sallah kafin ku yi sallah. Sai koro hadisin ana cikin tafiya, sallah azhar, ladanin annabi ya tashi zai kiran sallah, annabi ya ce masa ka sanya dai saboda yanzu lokacin zafi ne. Yayi so ɗaya, yayi so biyu, duka har so uku annabi yana ce masa sanya. Ƙarshe sai ya ce masa ka bari sai inuwar tsauni ta daidaita tukuna ta fita. Mun gane ai. To kaga muhallin shahid a ciki shine fa aradal mu'azzinu an yu'azzina, shine muhallin shahid a cikin babin. Mun gane ai. A cikin hadisin muhallin shahid ɗinsa shine fa aradal mu'azzinu an yu'azzina. Mai kiran sallah yake so yi kiran sallah, suna cikin tafiya ko suna cikin bulaguro, lokacin sallah yake so ya kira sallah. Kaga muhallin shahid ya fita kenan. حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن خالد الحذاء عن أبي قلابة عن مالك بن الحويرث قال، daga Malik dan Huwairis ya ce atara julani nabiyya sallallahu alaihi wasallama yuridani safara. Wasu mazaje biyu, mutum biyu sun zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yuridani safara, suna nufin za su yi tafiya. Mutum biyu ne suka zo suka ce annabi, ya rasulullahi, a mana izini za mu yi bulaguro. Ladabi irin na sahabbai, hatta na da bujik tiraman, hatta tafiya in za su yi ba sa yin shi kai tsaye sai sun tambayi izini gurin annabi. Ƙa'ida dama haka take, in kana tare da annabi ba za ka ko gurin da yake ba za ka bari ba sai da izini. In misali ana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka kira ka a gida, to sai ka nemi izinin manzon Allah, sai annabi ya maka izini zaka tafi. In ba ma izini ba ka tafi, to ɗabi'a ce ta munafukai, dole sai da izini. Allah yake ta ƙarya lamullahu allazina tasallaluna minkum liwaza. Haƙiƙa Allah ya san wanda suke zare jiki a cikin munafukai suna fita su bar inda manzon Allah yake. To dole dole sai da izini. To shine a nan waɗannan sahabbai guda biyu da suka zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam yuridani safara, suna buƙatar yin bulaguro. Suka zo gurin Annabi, fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, bayan Annabi ya musu izinin tafiya sai ya ce iza antuma karajtuma fa'azzina. Iza antuma karajtuma, idan ko biyu kuka fita, fa'azzina, lokacin sallah ku yi kiran sallah. Mun gane ai. Iza antuma tasniyan, karajtuma tasniyan, fa'azzina tasniyan, summa aqima, summa aqima, duka tasniya ne. Fi'il amri ne kuma yana nuna tasniya. Mun gane ai. Iza antuma kharajtuma fa'azzina, idan kuka fita a tafiyar taku lokacin sallah ya muku, to fa'azzina, kar ku yi sallah ba kiran sallah, ku yi kiran sallah. Summa aqima, sannan ku ta da iqama. Summa li ummakuma akbaru kuma, Sannan wanda ya fi shekaru ya muku limanci a ko biyun. Mun gane? To ina shahid ana? Yawwa, fa'azina ko thumma aqima. Yawwa, tunda ya ce babul azani lil musafirin idza kanu jama'atan wal iqama. Fa'azina shine mahallin shahid. Thumma aqima. Mun gane? حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا عبد الوهاب قال حدثنا أيوب عن أبي قلابة قال حدثنا مالك أتينا إلى النبي صلى الله عليه وسلم. مالك بن الحويرث ya ce mun zo annabi sallallahu alaihi wasallam wa nahnu shababatun mutaqaribuna, muna shababa mutaqaribuna, masu kusatowa. Fa aqamna indahu, fa aqamna indahu, sai muka zauna a gurin annabi 20 yawman, muka yi kwana 20, wa laylatan, da dare ɗaya, kwana 21 kenan. Wa kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallama rahiman rafiqan. Mun samu annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne rahiman, mai tausayi, rafiqan, mai tausasawa, mutum ne mai sanyin hali, ya iya mu'amala da jama'a, ya iya zama da jama'a. Ba za ka zauna da annabi kai kuka da shi ba, a'a, in dai ka zauna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to daɗin zama da shi sai ya mantar da kai kowa da komai, da iyalanka da iyayenka da suwaye naka duka zaka ji ka manta da su saboda daɗin zama da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shine a nan suka ce rahiman ne rafiqa. Falamma zanna anna qad ishtahaina ahlana, lokacin da annabi ya tabbatar, zanna a nan kar ka ɗauka zato, a tabbaci ne, ba a cewa annabi zato, ma'ana annabi ya tabbatar saboda ya sani, Allah ya sanar da shi cewa anna mu su Maliku ɗan Huwairis, ni da mutane na, qad ishtahaina ahlana, haƙiƙa muna da ɗan buƙatar komawa wajen iyali. Annabi ya tabbatar da wannan, ya fahimci haka. Au qadish taqna, ko kuma shauƙin mu wajen koma wajen iyali, annabi ya fahimci haka. Sa'alana, sai ya tambaye mu, amman tarakna ba'dana. Mu kula da nan sosai. Sa'alana ba zai zama sa'alna ba, mun gane ko? Sa'alana, sa'alana, in ka ce sa'alna zai canja, saboda haka ya kakula. Sa'alana ma'ana sa'alana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, bai ba dauri kuma, mun gane ai. Sa'alana, mun gane ko? Yawa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye mu, sa'ala, sa'ala, mun gane ai, fi'ili ne ma biya sa'ala, sai zama sa'alana. Amman tarakna, tarakna ya sa muku ba? Amman tarakna nan kuma zaka ce tarakana ba, sai ka ce amman tarakna, saboda a nan shi kuma fi'ili ne madi. Tarakna fi'ili ne madi, amma mabni ne ala sukun, saboda akwai na adalla alal fa'il, ko akwai na adalla alal fa'il, yasa nan hika ce tarakna. Manzo Allah ya tambaye mu amman tarakna ba'dana, daga abin da muka bari a bayan mun taho, su me muka bari a gida, ya zamantake mu, ya iyalan mu da sauransu da asrar irin nasu. Mun gane? Sai ce fa akhbarna, har yanzu fa akhbarna, ba za ka ce fa akhbarana, fa akhbarna, sai muka ba annabi labari, muka ce ya rasulullah gashi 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 gashi. Kala sai ce to irji'u ila ahlikum, ku koma gida wajen iyalanku, fa qimu fihim, ku zauna a cikin su, wa allimuhum, ku koyar da su, ku koma cikin su ku koyar da su. Kaga wannan shugabanci ne na adalci, da an fahimci kana da buƙata sai a sallame ka, ba tare da an an riƙe ka an danne maka ko ka ce an shiga haƙƙinka ba. Duk da cewa su a gurin su zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi komai daɗi. Ya Sayyidina Ali yake cewa yadda muke ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda muke son shi, ya fi yadda mai kishi zai samu ruwan sanyi. Kana jin kishi tsakar rana aka maka ruwa mai sanyi, ya zaka ji daɗin shan ruwan? To Sayyidina Ali ya ce muna sa annabi fiye da haka, fiye da mai kishi ya samu ruwan sanyi da rana. To shi yasa sabai ba sa kosawa wurin zama da annabi ko sauraron shi. Sai ya ce irji'u ila ahlikum, kuma wajen iyalanku, faqimu fihim, ku zauna a cikin su, wa allimuhum, ku koyar da su, ku ba su ilimi, wa muruhum, kuma ku umarce su su yi aikin alkhairi, mana al'amru bil ma'ruf kenan. Muruhum, ku umarce su. Wa zakara ashiya'a, ya ce annabi ya ambata mana abubuwa da dama, ashiya, wasu abubuwa, ahfazuha, na kiyaye wasu, aula ahfazuha, ko kuma ban kiyaye da yawa ba. In na riƙe wasu, to wasu ban riƙe ba. Abubuwan da annabi ta bashi, in kun je ku yi kaza, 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 bayan kaza ku yi kaza, bayan kaza ku yi kaza. Yace na kiyaye wasu, ban kiyaye wasu ba. Sannan sai ya ce musu wasallu, ku yi sallah, kamar ra'aytumuni usalli, kamar yadda kuke ganni ina yin sallah. Ku yi sallar ku kamar yadda kuka ganni ina yi, kamar ra'aytumuni usalli. Fa idza hadaratis salatu, idan lokacin sallah ta halarto, falyu'azzilakum ahadukum, ɗayan ku ya muku kiran sallah, wal ya ummakum akbarukum, babban ku sai muku limanci. حدثنا مسدد قال أخبرنا يحيى عن عبيد الله بن عمر قال حدثني نافع أذن ابن عمر في ليلة باردة. Ibn Umar yayi sallah, yayi kiran sallah a wani dare mai sanyi, bi Rajinan, a wani guda ake cewa Rajinan, wani dutse ne a bayan Makka. Sun maƙala, sannan sai ta sallu fi rihalikum, ku yi sallah a gidajen. Fa akbara na, sai ba mu labarin. Fa akbara, ka ganin fa akbara ko fa akbara, fa akbara na, sai bayan mun yi haka sai ba mu labarin cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana ya kasance ya amuru mu'azzinan, yana horon ladani, yu'azzinu, yayi kiran sallah, sun mai qulu ala isrihi, sannan sai ya faɗa a gurbin kiran sallah, sai ce ala sallu fir rihali, ala sallu fir rihali, ku saurara ku yi sallah a gida, bin lailatul barida, ana yi wannan ne a dare mai sanyi, awil madira, ko a dare mai ruwa, fi safari, a cikin balaguro. Kaga shahid kenan ko? حدثنا إسحاق قال أخبرنا جعفر بن عون قال حدثنا أبو العميس عن عون بن أبي جحيفة عن أبيه قال، daga baban shi ya ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bil abdahi, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wurin da ake cewa Abdahi. Fa ja'ahu Bilal, Bilal ya zo mar, fa azanahu bis salati, yayi izinin sa da sallah. Summa kharaja Bilal, sannan Bilal sai ya fito bil anaza, da kwagiri, hatara kazaha, har ya kafa ta baine dai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, gaba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bil abdahi, ana abdahi, wa qama salata, kuma sai ta da iqamar sallah. Ma'ana kwagirin, in aka ce kwagiri, irin mai kamar ƙarfe a ƙasa na wanda yake da ƙarfe a ƙasa wanda zai a kafa shi, mun gane. Wa qama salata, sai tsaye da sallah, ita da iqama aka yi sallah. Babu hal yatatabba'ul mu'azzinu fahu hahuna wa hahuna. Ni wannan babin sai mu aje kenan. To babu ne hal yatatabba'ul mu'azzinu fahu hahuna wa hahuna wa hal yaltafitu fil azani. Imam al-Bukhari ya ce wannan babu ne, shin mai kiran sallah zai Bibi fahu bakinsa nan da nan, ma'ana ya dinga juye bakin shi. Wa hal yaltafitu fil azani, shin kuma ladan zai yi waiwaye a cikin sallah? A kiran sallah kai, a cikin kiran sallah ladan yana da damar yin waiwaye. Wa yuzkaru, an ambato an Bilal, daga Bilal, annahu ja'ala isba'aihi fi uzunaihi. Bilal ya sanya yatsunsa biyu a cikin kunnuwansa lokacin kiran sallah. Yawa, mu kula nan, yatsa ake sa, ba haka ba. Akwai masu haka ko? To shi wannan hadisin ta ce ja'ala isba'ai, yakan sanya yatsansa haka. Yawa, in yi haka ba rufewa ba, haka. Saboda in yi hakan baya buƙatar ya saurari komai. Yawa, sai dai ya fitar ba shiga, ba abin da zai hige shi, sai dai shi ya fidda alfazun na kiran sallah kawai. Akwai hikima a ciki ai. Duk wata hayaniya ba ruwanka. Wa kana Ibnu Umar, shi kuma Abdullahi Ibn Umar, shi ma da yake yana kiran sallah wani lokaci, la yaj'alu isba'aihi fi uznaihi, shi baya sanya yatsu a cikin kunnuwan shi. Wa qala Ibrahim, Ibrahim naka iya ce la ba'sa an yu'azzina ala ghairi wudu'in, ya ce babu laifi in ta kama lade ya kira sallah ba alwala.
Babu laifi.
Eh, gashi ya ce ya kira sallah ba alwala, amma kuma akwai kuma hadisin da ya nuna ya ce la yu'azzinu illa mutawaddi'un, kada ya kiran sallah sai mai alwala. In baka da alwala kaka kiran sallah. To ana ma shi Ibrahimun Nakha'i sai ya ce a la ba sa an yu'azzina ala ghairi wudu'in, wai in ta kama. To bari mu tattauna ta ya zai kama misali.
Kama kiran sallah ba.
Eh, na? Eh, wato kenan ladan zai iya cewa to bari in kira muku kafin ya alwala, jama'a za su misali an rasa wanda zai kira sallar sai kai, kuma ba alwala, kuma ana buƙatar a lokacin a yi kiran sallar. Mangwani na dama ya kira kenan, ya kira sai shiga alwala. Eh? In ya kira sai zai shiga alwala. To wai in ta kama wannan zai iya zama dalili?
Kawai sai irin kamar ya rafkana bai ma gane lokacin sallah ya yi, sai aka an karar da shi. To a lokacin sallah ya kuma shi ne zai gina sallah. Kuma ba ya da Misali.
Haka.
Aka ce je da gida ka abin da mai. Bayan je gida ya yi
Sai kira zuwa alwala. To za a iya cewa ta kama, sai dai misali wai in yi kiran sallan, sai da ya kiran sallan sai ya gane ba shi da alwala. Yawwa, sai da ya kiran sallan sai ya tuna cewa ashe shi ba shi da alwala. Ko mu gane ba? Ai bai da gangan ba ko? Yawwa, to tunda bai da gangan ba, in ya je alwalar in ya dawo zai sake yin kiran sallan kenan? A'a, ba zai yi ba. Saboda in ya ce zai sake maimaita kiran sallah, ya ce me yasa? Sai ya ce to ai waccan alwalar da na yi, waccan kiran sallar da na yi fa ba alwala, na manta ashe alwalata ta kare ban sake ba. Sai a ce masa a ai Ibrahimun naka iya ce la ba'as, baka da laifi. Mun gane ai. Ina ga wannan zai fi hawa ai ko? Sai a ce la ba'as, saboda kar a ba da ƙofa ladanai su dinga mutane kiran sallah ba alwala. Eh, yawwa, ko mu gane ba? In ya faru shi kenan sai a ce to Ibrahimun naka iya kawo ruksa, ya ce la ba'asa an yu'azzina ala ghairi wudu'in, ba laifi dan ya kiran sallah ba tare da alwala ba, amma ba an baka dama ne ka yi kiran sallah ba alwala ba. Wa qala Adau, shi kuma malam Adau sai ya ce a'a, bai yadda da wannan magana. Shi sai ya ce alwudu'u haqqun wa sunnatu, alwala ko wajibi ne kuma sunna ce. Ya sa ta a cikin al'amarin kiran sallah, saboda kiran sallah yana ɗamfare da sallah. Saboda haka shi malam Adau sai ya ce ba za a yi kiran sallah ba sai da alwala. Shi kuma Ibrahimu naka iya ce in ta kama an yi ba za a ce mutum ya yi laifi ba. Shikenan.
In aka tsinci kai a wancan halin,
Ruksa ne ake so a sama wa mutane.
Yawwa.
Kuma kar sa ɗauki abin da tsanani.
Shi yasa ya ce wala ba.
Yawwa, shi yasa ce la ba'as. Yawwa, ya kore ba'asin ba? Eh, in har ta ritsa da kai ya faru, to la ba'as.
A wannan nuna cewa ba wai kawai lazimta na ya ringa.
Yau ba lazimta za a yi. Ka san mutane ya za ka yi mutum ya ce akwai hadisi cikin Sahih Bukhari wanda ya halatta kiran sallah ba alwala. Ko mu gane ba? Eh?
Mun wannan da ka kawo.
Yawwa, misali in har ta faru mutum abin ya kulle mar kai, to ni aka haka ya faru da ni yanzu kenan, shikenan sai na ne alwala, sai na sake maimaita kiran sallah wacce ba ta yi ba, sai a ɗauko wannan sai a ce labas. Ai karatun ya fita ko? To in kuma mutum ya ce maka a shi kawai ba alwala, bari ya kiran sallah ba alwala, sai ka ce masa a'a, Malam Ada'u ya ce alwudu'u haqqun wa sunnatu. Saboda ka kange shi ya ji alwala ya zo ya kira sallah, kare mana kiran sallah ba alwala. Mun fahimci maganganun malaman aiko wancan kaga Imam Bukhari kenan, Allah ya kara masa rahama. Kaga na Bilal sai ya ce yana sanya yatsunsa a cikin kunne in zai kira sallah. Sannan sai ya ce kuma shi Abdullah bin Umar baya sanya.
Ba sa yatsa.
Eh, baya sa yatsa. To kaga in mutum ya sa Yana da dalili.
Yana da dalili.
In mutum bai sa ba Yana da dalili.
Yana da dalili.
Shikenan, a kowanne ana da dalilan da za a samu sauƙin al'amura. Allah ya saka mu da alkhairi. Wa qala Aisha wa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yazkuru la ala kulli ahyani. Nana Aisha tace annabi ya kasance na ambatan Allah bisa kowanne yanayinsa. Kullum annabi na cikin ambatan Allah ne. حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن عون بن أبي جحيفة عن أبيه أنه رأى بلالا. Yace Abi Juhaifa daga babansa ya ce lalle ya ga sayyidina Bilalu zinu yana kiran sallah, wa ja'altu atatabba'u fa, sai na zama ina bibiyar bakin shi, ha huna wa ha huna, nan da nan, ma'ana dama da hagu. Hayya ala sala sai juya, hayya ala sala sai juya, hayya ala fala sai juya, haka a haka yayi kiran sallah. Yace ni kuma ina bibiyar bakin nasa, hahuna wa hahuna bil azan, a kiran sallah. To kaga hatta sai na Bilalu dalili ne mai ƙarfi akan abin da ya shafi kiran sallah. Mun gane, dalili ne, hujja ne shi ma. Gashi a nan Abi Juhaifa ce daga babansa annahu ra'a Bilalan. Kaga dalili ne mai ƙarfi kenan, hujja ne. Yawa, sai mu aje nan ko saboda yini na hadiri. Allah ya ba mu ruwan sama mai albarka. Allah ya sa albarka cikin abin da muka karanta. Allah ya sa ya amfane mu na daidai, Allah ya ba mu lada, na kuskure ko tuntuɓar harshe Allah ya yafe mana. Alhamdulillah. Allah biya bukatun mu duniya da lahira. Istighfari 11, salatu annabi 11. So bukatunmu da bukatun masu bara addu'a Allah ya biya mana ya rabbal alamin. Allah mana luɗufi, ya ƙara mana haske, ya ƙara mana sutura, ya ƙara mana fatahi, ya sa mana dafa'i da jalabi ya rabbal alamin. Kasuwanninmu da gonakinmu Allah ya sa albarka. Rayuwarmu da rayuwar iyalanmu da zuri'anmu da jama'anmu Allah ya sa albarka. Allah ya kiyaye daga duk masiba da bala'i. Allah ka kiyaye ya rabbal alamin.
Wani a cikin shirin sa addu'a ɗansa ya ɓata daga zuwa kasuwa tun kusan tun Litinin zuwa yau a sa a hannun da addu'a.
A cikin masu bara addu'a akwai wanda yake bara addu'a kan yaronsa ya fita tun Litinin bai dawo ba. Muna tawassuli da wannan zama, Allah ya dawo mishi da shi. Duk inda yaro yake Allah ya kiyaye shi, ya tsare shi, ya dawo da shi gida lafiya. Albarkar Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم هدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatih. Assalamu alaikum.